Bayan ka kwato account ɗin naka na Facebook, a yayin da lokacin haka suka yi hacking ɗinsa, dan uwa, ka san menene hacking? Ka san ta ya ake hacking ɗin account mutane? An taɓa yi ma hacking ko ba a taɓa yi ma hacking ba? Ku biyo mu cikin bidiyon mu ɗaya bayan ɗaya, za mu nuna ma yadda zaka kare kanka daga masu yin hacking. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu mai albarka. A yau bidiyon da muka kawo muku yadda zaka kare kanka daga masu yin hacking ɗin account ɗin mutane. Akwai mutane da dama ana ta musu hacking ɗin Facebook ɗinsu, sai mutum ya fara Facebook shekara da shekaru sai haka su sace shi, kuma bai ji daɗi ba, don dole ya je buɗe sabo. To yau hanyar da muka kawo ma yadda za ka kare kanka daga masu yin hacking, akwai wasu hanyoyi da ake bi. In har ka bi abin da muka nuna ma a wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe, za ka kare kanka daga masu yin hacking. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da subscribing din channel ɗinmu mai suna Dan Gaskiya Technology, sannan ka yi mana sharing ɗin bidiyon mu saboda yan uwa da abokan arziki yin na gani ka amfana, su ma su gani su amfana. Mun gode. Mu shiga cikin aikin mu kai tsaye. Za ka shiga Facebook ɗinka, misali in kana aiki da Facebook, normal Facebook ko kuma Lite ko kuma dai wani Facebook, to kowanne ma irin dai Facebook kake aiki da shi, gashi za ka yi ga ɓangaren kuma wannan shine fuskar Facebook ɗina. Wannan shine fuskar Facebook ɗina da nake aiki da shi. Ga ma an turo min sako. To bayan na buɗe fuskar Facebook ɗina, sai in shiga ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan na shiga ɗigo-ɗigo guda uku, sai in janyo ƙasa. Bayan na janyo ƙasa, akwai inda aka sa setting, sai ka taɓa setting. To bayan ka buɗe setting, akwai wani an sama security, login. Mu dawo daga farko, ga account setting, personal information, translation, post, put and size. To duk ba nan dai zaka shiga bai, ka zo ka shiga security and login. Bayan ka shiga security and login, to sai nuno ma get alert about unrecognizing login, sai ka taba shi. Wannan hanya ce in ka bi ta zaka kare kanka daga masu yin hacking. Bayan ka shiga security login, to ya ka zama adding Gmail and the phone number. Sannan kana so duk lokacin da aka ce an sa phone number, wani ya sa phone number ɗinsa zai ma hacking ɗin Facebook ɗinka, a sanar da kai, ko kuma wani ya sa Gmail ɗinka zai ma hacking, a sanar da kai. To sai ka zo ka zaɓi zaɓi na farkon nan. In notification kake so na Facebook, sai ka taɓa. In na message Messenger kake so, sai ka taɓa. In kuma ta message, normal message na waya, sai ka taɓa. To sai yanzu in kunna wannan na Facebook nake so, misali sai in taɓa shi, edit. Bayan na taɓa shi, sai in sauko ƙasa nan gun da aka sa notification get, sai in taɓa shi, don't notification. Sai bayan na taɓa get notification, sai in taɓa shi haka, ok. Bayan na taɓa ok, to akwai security na, sai aka ce to in sa security na na Facebook kamar haka. Bari in sa security na misali. Yau bayan na sa Facebook ina na password ina na Facebook, to already zai buɗe kamar haka. Already gun ya kunni kenan. To duk lokacin da wani zai ma hacking, dole sai an sanar da kai akan abubuwa guda uku. Na farko Facebook alert, na biyu Messenger alert, na uku kuma message normal wanda ake turo mana kan waya. Sai mu koma na uku. Wannan matsala ta farko kenan da yasa ake yi mutane hacking. Sai matsala ta biyu, akwai app websites, ad websites. To sai ka koma da baya kafin ka shiga zaɓi, ya kamata a ce ka san me ake nufi. Ya suka ce management information sharing and apps websites that are logging with the Facebook. Akwai mutane da suke sharing ɗin wani link ko kuma wani link da suka kwafo a website, wani website ɗin irin su Opera ko Chrome ko wani na ɓangaren da hacking. To za su zo za su yi ma login ɗinsa a Facebook ɗinka. Bayan ka taɓa shi, to already za su nemi wani code, za su iya kiran kama a waya su ce da Allah ka tura musu wannan code ɗin. To da ka tura musu, dole za a yi ma hacking ɗin Facebook ɗinka ko baka so. To mafi akasari mutane gaskiya ba su san yadda ake hacking ba. To amma bayan ka taɓa wannan zaɓi na biyu, sai ka taɓa an sama login in with the Facebook. Ka ga the setting is the control information when you are sharing another companies. Kaji wani kamfani ne ma sharing daga wani ɓangare, to sai ka zo ka taɓa shi. To sai ka sa active or to gaskiya wannan abin da ya kamata ka yi kawai ka bar shi a active ɗin nan, saboda koyaya, ko kuma ka zo ka sa a remove. Ka san ba na sa shi a remove saboda duk lokacin da aka turo ma wani website link, ba zai shigo Facebook ɗinka ba. Bayan ka sa, ya koma baya. To akwai business integration. Shi business integration ana yin kasuwanci da mana internet, kowa ya sani. View and remove business integration your connect account and Management AdSense page. To shi kuma wannan shine fa komai matsala akan hacking ɗin Facebook. To sai yanzu ni ma misali in danna shi kamar haka, shi ma yin bar shi a remove. Bayan na bar shi a remove, to bayan da za a yi wanda yake so hacking ɗin account ɗina ya samu damar yin hacking ɗin account ɗina. To wannan abubuwa guda uku da nuna ma su kaɗai za su ma maganin masu yin satar account na Facebook. To mu tafi privacy setting. Shi privacy setting, control who are see posting and the content and who are searching for you. Yana nufin duk lokacin da aka ce wani yana ganin posting ɗinka, to ta posting ma za a iya ma hacking. Misali public, sai ka zo ka sa shi a public ɗin nan. In ka sa a friend, iya friend ɗinka ne ya sana abu nan. To sai mu koma da baya. To shi dai gaskiya wannan privacy bai cika matsala ba wajen hacking. To wannan ita ce hanya da kwakwarar hanya da ya kamata a ce kun sani ko kuma mun santa akan ɓangaren hacking na Facebook. To amma akwai gun da aka sa blocking, review people who are previously blocking. In kana ganin akwai mutumin da yake ta bibiyar ka zai ma hacking, za ka iya zuwa kai adding to blacklist ɗinsa. Misali ana sai kai searching ɗin name ɗinsa. A ce misali akwai mutumin da yake bibiyar ka baka yadda da shi ba, sai kai searching ɗin sunansa. Misali in ka rubuta sunansa, za ka yi searching, sai ka taɓa alamar OK a kansa. Bayan ka taɓa alamar OK, to wannan mutumin da kake kokwantan ko kuma kana zargin ya tura friend request kuma ba dan Allah ba, so yake samun bayanan ka yi ma hacking ɗin account ɗinka, nan ma za ka iya blocking ɗinsa. Alhamdulillah, wannan dai ita ce takaitaccen hanyar da muka kawo muku yadda za ka kare kanka daga Facebook, daga hacking ɗin Facebook. Na gode, ni ne na Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Technology. Kar ka manta da subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo irin waɗannan masu muhimmanci, za ka na gani akan lokaci. Mun gode.